إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri na Dausayin Alkur'ani bayan tafiya hutu na rabin lokaci. Kamar yadda bayani ya gabata, Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa ya ɗauko mana bayanai na siffofin munafukai wanda suka zo a cikin waɗannan ayoyi har guda 14, wanda ya ƙirgo mana su sun kai guda 10. Amma guda 10 nan ina ganin za mu iya dunƙule su a cikin guda biyar. Siffa mafi muni ta ƙarya, sannan da yaudara, wauta, ɓarna da kuma yin izgili ko dai da musulmi da musulunci. So waɗannan ina ga idan da za mu kalli kowane ɗaya daga cikin waɗannan siffofin, to wataƙila za mu ɗau lokaci muna bayani a kansu. Duk da dai Dakta ka fara yin bayani a kan siffa ta farko, wacce ita ce siffa ta ƙarya, wanda mun ga ƙaryan nan ita ba ta da bambanci da irin tsutsar da take cikin goro. Ka san dai tsutsa ta kama cikin goro, to mafi yawanci baya amfana, ba za a amfana da shi ba. To idan ƙarya ta shiga cikin al'umma, to wannan ƙaryar za ta iya lalata al'umma gabaki ɗayanta. Tunda ka ga na farko mutum zai iya yin ƙarya a addininsa, ya ɗauki addinin da ba shi ne na Allah ba kuma ya ce shi ne na Allah, kaga wannan ƙarya ce. Mutum zai iya yin ƙarya a mu'amalarsa da shi da mutane, a ƙulla wani abu ya yi ƙarya domin ya lalata abin da aka tafi a kansa. Sannan mutum zai iya yin ƙarya hatta a cikin gidansa, ya ruguza gidansa. Mutum zai iya yin ƙarya a wajen aikinsa, ya lalata gurin aikinsa. Shi yasa dai in muka kalli a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake cewa mutum ba zai gushe ba ina yin ƙarya har sai an rubuta shi a gurin Allah wannan mutum ya zama babban maƙaryaci. Kamar yadda za ku ga, kamar yadda za ga gaskiya ita ma mutum ba zai gushe ba, la yazalu rajulu yasduqu hatta yuktaba inda Allahi siddiqan. Kuma ga ɗaya hadisin na Annabi sallallahu alaihi da yake cewa, yake wanda malam ka kawo shi, na wanda yake bayanin alamun munafukai, daga ciki akwai maganar ƙarya. Ga kuma asar ɗin as-sidqu tumanina wal kadhibu riba. Saboda haka duk wanda ya zamanto maƙaryaci kamar mutumin da ake son za a kama shi ne, wanda Hausawa suke cewa mai kaza a aljihu baya jimirin as. In mutum ya zamanto maƙaryaci a maganarsa, maƙaryaci a aikinsa, maƙaryaci shadu innahu lakadhibun.
Wallahu yashhadu, wallahu yashhadu
To saboda haka mutum ya zamanto maƙaryaci a aikinsa, a maganarsa, a mu'amalarsa, a aƙidarsa, a addininsa, to wannan mutumin zaka ga ba shi da nauyi. Zai zama kamar irin alawan nan ta yara da ake cewa da ita sweet campo, wanda za ka ganta ƙato an ɗauko maka, in ka mulmule ta sai ta dawo ƴar ƙanƙanuwa, in kuma da aka ɗauke ta duk girmanta kana saka a cikin bakin ta sai ta zama ruwa. Saboda haka za ga mutum ya zama ba shi da ƙima, ba shi da matsayi, ba shi da wani fus a cikin al'umma. Kamar yadda magana ɓarna ɗin nan da Allah ya ce ala innahum humul mufsiduna. Malam haka ya ishara ga yanzu harkar cin hanci da rashawa ana kiranta alfasad. Sannan lalacewa ta harkar magurin aiki ana cewa da shi alfasadul idari,
fasadul mali,
fasadul mali, fasad. Shi fasad ɗin nan watan kamar ka ce abu ne ya riɓe.
wallahu la yuhibbul fasad.
To ka gani, in abu ya riɓe to duk abin da yake kusa da shi har basa yake yi. Shi yasa yanzu harkar fasad ɗin nan ina ganin ta shiga cikin komai. Idan aka samu fasad a cikin addini, nan ne za ga bidoyi suna shigowa, ƙage-ƙage suna shigowa, za ga shirka ta shigo, ba abin da ba zai iya shigowa cikin nan ba. To ban san cikin waɗannan abubuwa wanda suka zo na siffofi har guda 10 na munafukai a cikin wannan ayoyi guda 14. To ko akwai wanda za ka sake kalla ko kuwa so kake ka kalli ayoyin gabaki ɗaya?
To, bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa sahbihi wa man wala. Waɗannan sifofin guda 10 Na abubuwan na munafukai. Wani zai iya tambaya ce, to me jefa munafukai a cikin waɗannan abubuwan? Me je jefa su a ciki har suka zamanto sun sifantu da waɗannan abubuwan? Mun ga kafirai ga dalilinsu, muminai ga hanyar da suka ɗauka, sun samu shiryar Alƙur'ani kuma sun bi wannan shiryar. Su munafukai, Ubangiji subhanahu wata'ala da ya bayyana, saboda su ba a can ba, ba a can ba, la ilaha ula'i ne wa la ilaha ula'i. Yawwa, kuma sun zo sun samu shiryar, sun ga haske, wanda shine bayanin da nan gaba na tabbatar za a yi bayanin waɗannan misalan guda biyu, misalin wuta da misalin ruwa. Sun ga hasken, sun ga hasken, sai nan kuma sannan hasken ya ɗauke musu. Sun zo sun ce amanna, sun san kenan akwai wannan imanin, ba wai wato akwai hijabi da katanga tsakaninsu ba su taɓa gani ba. To me ya faru? Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ula'ika alladhina ishtaraw dalalata. Kamar mutum ne ya tafi zai misali zai ciniki, ga mai kyau ga kuma mara kyau, ya riga ya sani, sai ce a'a, ni bari in yi wa wannan mai sai da waɗannan abubuwan dabara, in sai mara kyan a zuwan mai kyau, kuma na san cewa mara kyau ne, sai zamanto na saya. To da suka saya, Ubangiji subhanahu wata'ala fa zadahumullahu marada. Na ka'idar Ubangiji subhanahu wata'ala koyaushe hanyar da ka ɗauka, hanyar da mutum ya ɗauka, sai Ubangiji ya yassare mar. Fasan yasiru lil yusra, fasan yasiru lil usra. Tunda Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna, to sai zamanto ishtarau dalalata, sai suka musanya bata da ya zamanto da shiriya. Ga shiriya nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna musu, suka ce a'a, mu mun fi son wannan batan. To Ubangiji subhanahu wata'ala fa zadahumullahu marada. Waɗannan sifofin ba abin da za su yi. Shi yasa a sifar ƙarya da ragowar sifofin gaba ɗaya, wala yazalu rajulu yakdhib wa yataharra al-kadhib hatta yuktaba inda Allah. Manufa ba wai ƙaryar farko da suka yi ƙorafi ba ne, a'a, mutum ya yi ya maimaita, ya taharra al-kadhib, yana dako ma, yana ta ƙoƙari, yana ta waɗannan abubuwan. To Ubangiji subhanahu wataala sai ce tunda hanyar da ka ɗauka kenan, sai ya sauƙaƙa masu, sai su zamanto su bi. To su munafukai haka za su zamanto suna yi a farko a farko, kamar yadda aka ba da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ya musulunta a farko, yana zuwa bayan ya musulunta sai ya ga ce a ga kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauke mar, kamar yana ganin shi ba shi da fada, ba shi da makoma, shi ne yake son ya zama shugaba. To sai fara ɗaya biyu ɗaya biyu, sai ya samu wanda su goya masa baya. To daga nan sai Ubangiji subhanahu wataala ya ƙyale shi da kansa har kuma sai ya zamanto. To kuma mafi hatsarin abin da mumini a wajen aiki zai rinka kula kenan don ya kuɓuta daga munafunci, shine mai da al'amarinsa ga Allah subhanahu wata'ala. Tun a cikin Fatiha, ihdinas siratal mustaqim ulaika ala hudan min rabbihim. To wannan shiryar Ubangiji subhanahu wata'ala zai taimaki mutum ya hau shiryar. Amma idan mutum ya ɗau ɗaya hanyar, to Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya ƙyale shi da kansa. Shine kuma ita ce kuma addu'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yawan yake yi, cewa abu nan, cewa Ubangiji subhanahu wata'ala kada ya bar shi da kansa tsarfata aini. Idan mutum Allah Ubangiji ya bar shi da kansa, ya ce tunda ka zaɓi wannan, je ka. To kuma wannan shine yake ƙara tabbatar da aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a, shine al-insanu mukhayyarun musayyar. Yana da zaɓi, in ya zaɓa Ubangiji sai ya ƙyale shi da kansa. To lokacin da ya ƙyale shi da kansa, ko munafunci ko kafirci, to shikenan wannan kuma sai wani iko na Allah subhanahu wataala. Kuma shi yasa ake wa kadariya raddi cewa zancen cewa Ubangiji subhanahu wataala zai zaɓa wa mutum, zai ɗora shi akan wannan shiryar. Ba wai kawai shine mutum Allah bai san abin da mutum zai yi ba, sai bayan mutum ya yi Allah ya ce oh dama wani abin da za ka yi kenan. A Ubangiji ya sani, to amma zai sauƙaƙa maka. Kul man kana fi dalalati falyamdud lahu ar-rahmanu madda. Tunda munafiki ya zaɓar wa kansa wannan, to sai Ubangiji ya ƙyale shi. Shi yasa waɗannan sifofin duk gaba ɗaya gwargwadon yadda mutum ya shiga cikin su, gwargwadon yadda Ubangiji zai iya ƙyale shi da kansa, zai ga kuma yana ƙara samun faɗaɗa, zai ƙara iya makirci, zai iya ƙara yaɗa ɓarna a cikin ƙasa. Kuma abu na biyu shine muhimmi wanda kuma yana da muhimmanci, alfasad fil ard ba su haɗuwa da lahira. Yayin da mutum ya zamanta ya imani da lahira, to ba zai fasad fil ard ba. Shi yasa Ubangiji ma subhanahu wataala ya ce tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Waɗanda duk ya zamanto suna son barna a ban ƙasa, to ba za su zamanto kuwa suna da imani da ranar alkiyama. Saboda haka munafiki shi ma ya sufantu da waɗancan sufofi na kafirai, sai ya zamanto sai ya ƙara akan waɗannan abubuwan. Shi ba wai dan bai san gaskiya ba, ba wai zuciyarsa ce a doɗe ba, yana kallo amma ba zai yi ba ne, saboda ya yarda ya musanya barna da shirya.
Wannan yana da cikin abubuwa muka haɗa da waɗannan sifofin da malam ya ambata, ya ga cewa munafiki shi ya ɗaukar wa kansa, sai Ubangiji ya ƙyale shi da kansa.
Subhanallah. To malam, Allah ya saka da algafata malam, waɗannan siffofi guda 10. Yanzu idan mun ɗauko siffar ɓarna, wanda kalmar fasad ɗin za ka ga yadda ake sassaka ta a gurare daban-daban. Gurare da yawa a cikin Alƙur'ani an yi amfani da maganar cewar Allah baya son masu yin ɓarna, kuma ya yi hani da ɓarna a ban ƙasa. Kuma in an ce alfasad fil ard, to wannan kowane irin fasadi ma zai iya shigo ciki. Duk wani abu wanda za a iya kiransa ɓarna ko za a iya kiransa kishiyar gyara, wanda da aka ce da su idza qila aminu kama amana nasu qalu anu'minu kama amana sufaha ala innahum sufaha walakin. So almuhim wannan fasad din, ban sani ba yanzu duba da yadda abubuwa suke tafiya a yanzu, ban sani ba ya zaka iya alakanta mana alfasad wanda ya zo a cikin siffar munafukai da kuma irin abubuwan da suke faruwa a wannan zamani na fasad, wanda zaka ga kamar wata siffa ce ta munafunci wacce ko dai an ɗauko ta ba a sani ba, ko kuma an ɗauko ta ana sane, ko kuma ana yin ta domin ana ganin ita ce hanyar da ta fi ɓullewa. In kana son ka cimma wani burinka, to irin ta wannan hanyar ya kamata kai, wanda zaka ga haƙƙoƙi da yawa an take su ta wannan. Watan abubuwan da ya kamata a ce an yi ko an samar da su duk ba iya samar da su ba, ko ta fuskar addini, ta fuskar zamantakewa, ta fuskar tattalin arziki da dai sauran ɓangarori. Wataƙila wannan zaka iya haɗa shi da kalmar yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun, kalmar khida da kuma ta ita al-ifsad din.
To alhamdulillah, za mu ga waɗannan siffofi guda 10 da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa akan munafukai, ya buɗe shi da ƙarya kuma ya rufe shi da cewa wahum la ya'lamun, ba su sani ba. Ya siffanta su da ƙarya, ya siffanta su da jahilci. Mai da mala ya gaya mana, ƙarya yana daga cikin asasi na munafunci, domin Allah ta'ala bai yi fushi da wani ɗan adam ba irin yadda ya da munafiki. So da sai Allah ya ce fa aqabahum nifaqan fi qulubihim, Allah zai zaunar da munafunci a zukatansu ila yawmi yalqawnahu. Sai ya ce bima akhlafu Allah ma wa'aduhu wa bima kanu yaksibun. Saboda sun ɗauki alƙawari tsakaninsu da Allah sun karya, kuma sannan suna yin ƙarya. To sannan sai Allah ta'ala ya faɗa cewa bashirin munafiqina bi anna lahum azaban alima. To me suke buƙata? Allazina yattakhizuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin. Sai Allah ya ce ayabtaguna indahum al-izza fa innal izzata lillahi jami'a. Sai ce yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yazkuruna Allah illa qalila mudhabdhabina bayna zalika la ilaha ula'i wa la ilaha ula. To su munafikai babban matsalar su shine suna son su ci duniya da wayo, kuma suna ga lahira ma su iya samunta da wayo. Shi yasa Allah ya siffanta su da khida. Ai khida dama wani abu ne dan jabo, a kawo maka shi a sura mai kyau, ko kuma a nuna maka ga abu amma kuma a zahiri ba shi ba ne.
Kamar rufa'ida kenan.
Kamar rufa'ida ne, kamar siddabaru ne, kamar kuma sojan gona ne, kamar rufa'ida ne, kamar kuma yaudara ce. Ma'ana duk wani abu da zaka zo da mutum da shi amma haƙiƙanin abin kai a gurinka ba ka yake ba, shine ɗan jabo ko kuma abin nan rufa'idan da ake cewa, abin dai da zaka nuna mutum amma a zahiri ba kake ba. To sai suka ɗauka tunda suna wa muminai irin wannan a yaudare ka, mutum ya ce maka ai yana tare da kai, yayi imani, shi ma musulmi ne, shi ma kaza kaza ne, haka yadda ka saki jiki da shi, yana ɗaukan sirrin musulmi na yaƙi da na gida da na tafiya, da kuma sage gwiwan masu imani da karya musu gwiwa da ɓata musu da sa musu abin da zai karya musu. La tanfiru fil har, in za a tafi a taimaki addini sai su sa abin ɗin mutane, i'zalli wala taftinni.
Su kashe gwiwa. Ala fil fitnati.
Malamai suka ce, wai suka ce da za a tafi yaƙi, to ya Rasulullah an ce za a tafi wajen turawa ne, turanin suna da kyawawan mata, mu ko ba mu haƙuri da ganin mata, kan mu je mu faɗa wato cikin Ƙauna ko mu je mu barna. Sai Allah ya ce ala fil fitnati saqat. Fitinan nan da suke gudu sun fada cikin ta. Sannan Sheikh Usaimin ya faɗi wata magana mai hatsari game da munafunci da Allah ta'ala yake cewa game da cewa sun ƙi su fita musulunci. Sai Allah ya ce fasabbatahum wa qila qa'udu ma alqa'idin walakin kariha Allahum bi'athahum fasabbatahum. Yace akwai lokacin da zaka kai Allah baya son ka. To Allah baya son ka, duk wani abu da zaka yi na kirki sai ya sage maka gwiwa. Shine kariha Allahum bi'athahum fasabbatahum. Sai Allah ya sa musu nauyin da ba za su iya fita su yi wani aiki ba. Wa qila qa'udu ma alqa'idin. Ta Allah ce law kharaju fikum ma zadukum illa khabala wala awda'u khilalakum yabghunakum fitnata wa fikum sama'una lahum. So da haka aikin munafiki Allah ya gaya mana shi dalla dalla cewa munafikai so suke su bata addini. So da haka fasadin nan da Allah ya faɗa, zaka ga cewa babba abin da suke so shine menene gyara. Saboda fasadi ne ta mahangar addini, ba fasadi kawai ta mahangar duniya ba. Abin da suke son su bata addini, abin da suke so su bata sunan annabawa, su bata sunan addini, su nuna cewa ma kawai rashin wayewa ne yin addinin, ko bin manzanni wani ci baya ne, ko kuma aiki da shari'ar Allah ko addinin Allah wani abu ne da zai kawo cikas ko ya kawo rashin wayewa ko kaza ko kaza. Waɗannan shi suka yi shi Allah ya fara fassara da fasadi cewa barnar da suke na cewa su ƙoƙarin lalata addini. Don kuma addini ya lalace, ai komai ma zai lalace sakamakon lalacewa addini. Tunda duk mutumin da baya kallon duniya a mahanga ta addini, to zai iya yin komai. Yanzu ka ɗauka alfasadul idari da ake cewa tsarin gudanar da mulki yadda aka yi lalace. Musulunci me ya ce game da shugabanci? Abin da ya ce game da shugabanci, shugabanci amana ne. So da haka za a tambayi mutum akan shugabanci ranar alkiyama. Za ka ga ba wanda suka fi taka tsantsan wajen gudanar da shugabanci da adalci irin musulmi. Har Sheikhul Islam yana cewa a cikin littafin Hisba cewa Allah ta'ala yakan bar daula da take yin adalci ko da kafirai ce. Inna Allah yansur daulatan kafira, yansuru daulatan adila walau kanat kafira, wala yansuru daula zalima walau kanat mumina. Allah yana taimakon daula da take yin adalci ko da shugabanninta kafirai ne. Kuma Allah baya taimakon daular da take zalunci ko da shugabanninta musulmi ne. Ashe kaga abin da musulunci ya ɗaurewa dama a samu shine a samu adalci wanda shi yake hana fasadi. Sannan na biyu, a sami rahama. Za ga munafukai ba su san rahama da haɗin kai. Daga cikin fasadin da munafukai suke kawo shine rarraba kan mutane da kashe musu gwiwa wajen aikin alheri. Allah ta'ala yake cewa akwai waɗanda daga cikinsu suke idan mutum ya kawo gudunmawa na kuɗi kaɗan, man yalmizuka fi sadaqat fa in utu minha rud'a wa minhum abin nan can da yake mutawwi'ina min sadaqati wallazina la yajiduna illa juhudahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum. Anan kaga ba su suka yi ba. Muminai an ce a kawo gudunmawa, wani ya kawo da yawa sai su ce mura'in. In ka kawo kaɗan su ce inna Allaha laganiyun an sa'i haza. In ka ba da kaɗan su ce Allah baya son kaɗan. In ka ba da yawa su ce kayi riya. Kaga wannan fasadi ne na haɗa wato dai babbar manufan munafukai shine su karya addinin Allah. Su karya addinin Allah, su hana komai ya tafi daidai. Wanda duk mutumin kuma da ya zama a harkar addini, harkar siyasa, harkar tattalin arziki, harkar zamantakewa, harkar komai baya tafiya daidai, to wannan siffa ce ta munafukai. To haka alaƙar fasadi shine lalata harkar addini da kuma takura ɗan adam. Domin Sheikhul Islam ya faɗi wata magana guda biyu, ce asalin addini kaf abu biyu yake koma gare shi, shine ta'azimullah wa rahmatu bi khalqi. A girmama Allah, a tausaya wa bayinsa. Saboda haka zaka ga wani yana girmama Allah amma baya tausaya bayinsa. Wani yana tausaya bayi baya girmama Allah, wani baya girmama Allah baya tausaya wa bayi. Yace to girmama Allah a cikin kasuwancinka da siyasarka da mulkinka da karatunka, duk abin da aka ce na Allah ne kana ganinsa da girma. Sannan kuma kowa yake ƙasa da kai zaka tausaya masa. Yace wannan shine asalin girmama addinin Allah. Shi yasa aka ce ka girmama mutum uku, ka tausaya mutum uku. Ka girmama mahaifi, ka Ka girmama malami, ka girmama shugaba, ka tausaya wa tsoho, ka tausaya wa yaro, ka tausaya wa mace. To za ka ga ainihin asalin fasadi shine dama rashin girmama duk wani abu na Allah, a yi watsi da shi, sannan kuma a takurawa bayan Allah. Shi sa Allah ta'ala ya siffanta munafukai da cewa suna yin fasadi a ban ƙasa. In ka kalli sirarsu za ka ga ai waɗannan abubuwan da suka yi, karyawa muminai duk wani aikin alheri da za ka yi a karya maka gwiwa, sannan kuma a dinga lalata addini. Wanda kuma addinin nan shine sirrin zaman lafiya ɗin da kare komai na duniya. Son addini ya lalace, komai ya lalace. To kaga inda munafunci yake da alaka da khida da kuma istihza'i. Istihza'in har Allah ma ayo Allah istihza'i, ayo manzo, ayo aya. Qul abillahi wa ayatihi wa rasuli kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum.
Kaga wannan algafata malam, kaga a cikin harkar ifsad ɗin nan akwai wani abu da ake ta rubuce-rubuce a kansa a zamani, ana cewa da shi a zamanance suna cewa da shi isqatur rumuz. Watan duk wani wanda yake mai daraja saboda iliminsa ko saboda addininsa ko saboda kimarsa, to ya za a yi a lalata wannan abin?
Yanzu kaga a zagi malamai, a zagi shugabanni, a zagi iyaye, a zagi duk wani mai daraja.
To wannan yana daga cikin shi ma dukkan ifsad, kuma duk ayyuka ne na munafukai daga cikin siffofinsu. Allah ya tsare mu daga wannan siffofi na munafukai, Allah ya nesanta mu da su. Jama'a masu kallon mu, lokaci ya riga ya cin mana, za mu tsaya a nan gurin. Kuma muna yin godiya ga Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa da Dr. Abdulkadir Ismail Kabara da kuma 'yan uwa waɗanda suke tsaye akan wannan shiri wajen ɗaukansa da kuma tattara shi da gyara shi. Muna fatan Allah ya sanya mana albarka a cikin wannan shiri na Dausayin Alkur'ani. Allah kuma ya haɗa mu a cikin shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.